To fa, wani sojan Najeriya ya bugi ƙirji ya bankaɗo makircin da ake shirin ƙullawa. Dadilola ya yi wa wani kamfani wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani sojan Najeriya ya bankaɗo inda ya bayyana wasu manya-manyan makirci da ake ƙullawa kan rashin tsaro a ƙasar nan. Lalle wannan bawan Allah ya yi shahada, sannan kuma ya yi jihadi za mu ce, domin kuwa ba kasafai ake samun irinsu a halin yanzu ba. Lalle wannan bawan Allah ya bidiyo inda ya bayyana cewa lalle sojojin Najeriya na jin haushi da kuma baƙin ciki irin abubuwan da 'yan ta'adda suke yi a ƙasar nan. Amma ya bayyana cewa lalle su suna bin oda ne da doka. Dole sai an ba su umarni sannan suke afkawa. Wanda hakan shi ne babban cikas, wanda kuma manyansu ba sa ba su wannan umarni. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ɗan ta'adda ne ke ɗaga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake ɗaga bindiga a waya, yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa a bashi kuɗi kaza, bashi kuɗi kaza, kuma gwamnati ita take bashi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi ɗan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana da training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne, malam. Su manyan sun san me Najeriya take. Sun san me ke gudana a Najeriya. Ana tashin hankali a Najeriya, sun fi samun kuɗi. Da a ce Najeriya ta zauna lafiya kalau, Najeriya ta zauna lafiya kalau, ba su samu kuɗin da suke samun ana tashin hankali ba. To shi ne yasa yau ɗan ta'adda shi ke ɗaga waya a cikin jeji, yake TikTok malam, yake social media, yake cewa bayi kuɗi kaza ya kama wani, bayi kuɗi kaza ya kama wani, in ba a bashi ba zai kashe. Ya kai mishi kuɗi ya ƙyale, wani a kai mishi kuɗin ma ya kashe. To Najeriya kawai malam ka kalle ta ne, wallahi soja na da training ɗin da ɗan ta'adda ba komai ba ne a ƙasar nan. Me ya jejin Zamfara malam? Da har ɗan kidnapping zai zo a cikin jejin Zamfara yana social media, yana TikTok, yana abin da ran yake so. Yanzu ga Maiduguri nan, Maiduguri ta zama tarihi. Suwa suka kawo ƙarshen Maiduguri? Suwa suka kawo ƙarshen Maiduguri malam? Sojin Najeriya. Sojin Najeriya su suka kawo ƙarshen Maiduguri. Yanzu Boko Haram da kafa suke kawo kansu cikin garin Maiduguri, suna ba sojoji, suna cewa sun yi resign, sun yi ritaya, sun dunkufar da kansu a ƙasa. Su yanzu ba Boko Haram ba ne, sun dawo kamar sauran al'umma. To me Zamfara? Yanzu Zamfara take tashi. Komai ka ji an ce Zamfara. Komai ka ji an ce Zamfara, jejin Zamfara. Can lungu-lungun nan nasu. Yan ta'adda yana lungun yana abin da ran yake so. Akwai kwaltar da ba a wucewa, sun tare ta. Suna kidnapping, suna sata, suna harbin da suke so su harbe. Sojin Najeriya suna kallo. To ba yanda suka iya ne. Ba sojin Najeriya suna kallo ba ne malam. Mu aiki muke da oda. Ba ka isa ka ɗauki kanka ka ce za ka je kai faɗa da 'yan ta'adda ba. Ba ka isa ba, kai yaron soja ba ka isa ba, sai an baka oda. Yau manyan sojojin mu su ce a fita a je jejin a yaƙi 'yan ta'addan. Wallahi malam, sati ɗaya yawa. Sojojin Najeriya ka kalle su kawai. Sojojin Najeriya suna zuwa wata ƙasa su yi yaƙi, su karɓa wata ƙasa 'yanci. To me yasa ba su yi maganin ƙasarsu ba? Manyan sun san komai, sun san me ke gudana. Sun san komai. In Najeriya ta zauna lafiya ƙalau ba za su samu kuɗi ba. In Najeriya tana cikin tashin hankali sun fi samun kuɗi. To yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Shi yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Sojan Najeriya jarumi ne. Sojan Najeriya na training ɗin da zai shiga jeji ya maka watanni ba ɗaya ba, biyu ba, ba shida ba malam. Ya maka shekara a jeji. Akwai training ɗin da zai zauna a jikin shi. Zai zama a cikin jejin nan. To ɗan ta'adda ba komai ba ne a cikin jeji. Wai ɗan ta'adda shi na tare kwalta. Yanzu a Zamfara akwai hanyar da ba a wucewa da mota. Suna nan kuma gwamnati ta san inda suke. Amma ba za a ba yara ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Malam, ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Yau manyan sojojin mu su ce mana a shiga jejin nan, A je a yaƙi 'yan ta'addar duk inda suke. Wallahi malam, sati 2, sati 2 an gama da 'yan ta'addar Najeriya. To za a samu kwanciyar hankali. To ba a so a samu kwanciyar hankalin ne kisa ake wannan. Yau ɗan ta'adda shi yake ɗaga waya, yake TikTok, yake ɗaga bindiga. Yanzu sun kai sarkin Gobir, sun kai sarkin Gobir. Kai kan kana ganin mutuwar wannan bawan Allah, ka san sa su aka yi. Wallahi sa su aka yi. Mutuwar bawan Allah nan, wallahi sa su aka yi. Sarkin Gobir sun kai, sa su aka yi. Wallahi malam. Amma sojin Najeriya kuma na uzuri, mu sai an samu muke yi, in ba samu ba ma yi, mu ma sai mu zama yan kallo kamar ku. Amma an ce min za mu yi, yau a ce sojin Najeriya a fita, wallahi ba wanda zai ce ba zai je ba. To in ba samu ba za mu yi ba, mu ma sai mu zama yan kallo. Eh, sai mu zama yan kallo, amma an ce a fita, za a fita. Ɗan ta'adda ba komai ba ne a Najeriya. Ɗan ta'adda ba komai ba ne. Sojojin Najeriya inda suna, ɗan ta'adda ba komai ba ne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine fa Dadi Lola ya yi wa wani kamfani wankin babban bargo. Dadi Lola dai ba a ambaci wani sunan kamfani ba, amma kuma ya yi wa wani kamfani wankin babban bargo, inda ya ce suna cutar mutane da sunan za su kai su ƙasar Saudiyya. Lalle Dadi Lola ya bayyana cewa wannan kamfani dai akwai wata maƙarƙashiya a ƙarƙashinta, wanda kuma baya rasa nasaba da wata hajiya wadda take zuga mai kamfanin da suke cinye kuɗin mutane da sauran cututtuka da suke wa al'umma. To dai a halin yanzu TikTok ta ɗauki ɗumi, domin ko ta ina ka wulga za ka ji ana ta tambayan Dadi Lola shin menene ainihin abin da ke faruwa kuma me gaskiyar lamari, wanda hakan ne ya jawo Dadi Lola ya yi bayyana komai. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Update, update, update. Ke hajiya, ki ji tsoron Allah, wallahi ki ji tsoron Allah. Kin mallake shi, kin riƙe shi a can ko? Yana cutar mutane, yana kawo miki kuɗi kuna ci tare. Yana yaudarar mutane, yana kawo miki kuɗi kuna ci tare. Matarsa a nan, matarsa ta farko gawayi take sayarwa, wallahi fama take da rayuwa. Cin yau da kyar, na gobe da kyar. Aka ce da aka je can, aka tafi can wurin, aka je can kasan wajen, aka je umara, baran faɗa ma na tsaya na wani ɓoye ɓoye, da aka je can umara aka kai su, suka je suna cin wani shinkafa mai daɗi ana wannan, amma an dawo Najeriya wanda za a daura ma makari ma wallahi tallahi ya gagara. Kuma ka zauna sai yaudarar mutane kake, kai cin kuɗin mutane. Gara ka je ka biya mutane hakkin su, wallahi Allah ba zai barka ba. Ke wayan aure ki a can ko an ajiye ke ga kinan mandiya cikakkiya ƙwararriya yar kwatas. To baran baki labari in baki sani ba. Abin da ya fara ƙarya shi a rayuwar shi ne tun da ya ɗauki gidan kansa ya sayar wai zai yi siyasa. Daga nan komai ya dagargaje. Shi bai samu siyasa ba, kai baka saba da matasa ba, kai baka saba da komai ba, sai gayyan nuna, gayyan na ayye, gayyan nuna kai a social media. Wai kai, wai kai me sa mutane wannan, duk wanda ya wannan za a bashi wannan, za a yi kaza, za a yi kaza. Ka ji tsoron Allah, na rantse da girman Ubangiji, kuma ka ji tsoron gamuwanka da Ubangiji. Yanzu ga mutane sai fito suke ta yi suna cewa wannan daga mai miliyan 10 sai mai miliyan 5,500 sai mai miliyan 8 sai mai miliyan nawa. Wata ma wai ce mata kai wai ku raba asara, tunda ubanka ne nima mata kuɗin ko wai ku raba asara. Daga ka ba mutum kuɗi ya maka hanya da za ka yi tafiya ka fita kasan waje, kawai sai mutum ya ce maka da cewa ku raba asara. Haka ake rayuwa? Wallahi tallahi. Wai kuma in ayi magana sai ku dinga dora macuta gindi, sai ku dinga dora macuta gindi. Wai in tambaye ku da kuke magana wai ana tona musu asiri, ana tona macuta asiri, matan da suke zuwa su yi sata a kantin Kwari ko kuma a kasuwa da ake kama su a musu sirara, a musu bidiyo, a zo a saka a duniya, ba su ba tona musu asiri ake yi ba? Saboda sun sata a tamfa ko kuma sun sata wani laces, su ba tona musu asiri ake ba? Ko kuma irin mutanen da suke zuwa su sata, yanzu ka je ka sata abin 100 a shago, sai a maka duka, a maka bidiyo, a wulaƙanta ka da jini, su ba tona musu asiri ake ba? Kawo bidiyon duniya ana cewa wannan barawo ne. Sai wanda ya zauna yana damfara, yana karɓan kuɗaɗe masu yawa, an zo an faɗa sai ku ce hassada ake musu ko kuma ana so a tona musu asiri. To an tona asirin dan me watsa mu iyayenku? Zan ƙarasa a shaɗin nan fa, ba abu kaɗan ne yake bata mure. Gashi nan ana ganin ga gaskiya kirkiri, yanzu ana kin gaskiya saboda nawa ku ake baku dan ubanku yan gindin comment section. Shegu, munafukan banza, munafukan hofi. Ku ne ai mahassadan, dan a jinin ku yake, yana DNA ɗinku. Ku kanku inda ku samu da za ku kashe mutum ma ku kuɗi sai kun yi da shi. Babu imani a ranku. To kai a hirɗinka in gaya maka, fito ka biya mutane hakkinsu, ka fito ka biya mutane hakkinsu, ka fito ka biya mutane hakkinsu. Ka fito ka biya mutane hakkinsu. Ga iskanci nan. Pay people their haƙƙi. Ba za mu daina faɗa maka ba.
Mata suna nan suna fama da rayuwa, ka gudu ka je can ka bar 'ya'ya da anan suna neman na cefa ne, suna gwagwarmaya. Sai dai ka damfara mutane ka gudu ka je can ku je ku ci da wancan. Ita kuma kin zauna yar iska, har kina nuna ma duniya da cewa irin shi ba haka yake ba, har kina fitowa kina nuna bidiyo ke uwar soyayya. Mun ga tantabara ma karewan soyayya. Sai Allah ya tashi kama ku ne daga kiyashi zaki gane baki da wayo. Rubbish.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa wani sojan Najeriya ya bugi ƙirji inda ya bankaɗo makircin da ake shirin ƙullawa a ƙasar nan. Lalle wannan bawan Allah ya yi aiki tuƙuru inda ya bayyana cewa lalle akwai matsala, domin ko akwai manyan ƙasar nan da ba sa so su ga ƙasar nan ta gyaru. Lalle wannan mutumin sai dai mu ci Allah Ubangiji ya saka mai, domin ya fito ya faɗi gaskiya, sannan kuma ya wanke hukumar ko kuma mu ce rundunar sojojin Najeriya. Kana kuma kun ji cewa Dadilola ya yi wa wani kamfani wankin babban bargo inda ya alawadai da abin da suke aikatawa na cutar mutane, wanda Dadilola ya ce lalle wannan kamfani ba sa kyautawa jama'a, suna cuta. To ma sauraro, ana muka karkare shirin namu, amma kafin mu tattara, ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.